أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuka ga a title ɗin rubutun, za ku ga an yi na yi title kan abin da ya shafi hatsarin bid'a a cikin, ko in ce hatsarin 'yan bid'a a cikin al'ummar musulmi. To ko shakka babu 'yan uwa, abin da ya shafi harka ta bid'a, bid'a ta taka rawan gani wajen haifar da musibu da yawa a cikin ƙasar nan. Kuma bid'a ita ne ta rage kaifin yaɗuwar addinin musulunci. Bid'a ita ta hana wato abin da ya shafi wani izza da musulmi suke da shi a yau. Bid'a ita ce ta yi sanadin rugurgujewan wannan izza. Za mu ga addinin musulunci a kodayaushe yana yawan gargaɗi kan abin da ya shafi bid'a da ma'abota bid'a. To wannan bid'a da ta yaɗu cikin al'umma, bid'o'i kala-kala ne wanda ya sa muka mun taɓa yin karatu kan abin da ya shafi bid'a a wannan shafi, wani littafi mai suna Nuru Sunna wa Zulumatul Bid'a. To wannan bayani ya takaitu ne kan wasu mulahazat da nukudodi da ya kamata in ɗan yi da ɗan tsokaci kan abin da ya shafi ita kanta bid'ar da hatsarinta a cikin wato ainihin al'umma, da yadda bid'a ta haifar da hargitsi, duk wata shirka da wani musiba da kuke gani a cikin doron ƙasa wanda yake faruwa yanzu, ba abin da ya haifar da ita irin sharrin 'yan bid'a. Idan ka ga inda kasurgumin boka yake ko malamin tsubbu, za ka ga ɗan bid'a ne, ba ɗan Ahlus sunna ba ne. Duk inda ka ga an je an yanko ƙodan wani za a yi sihiri da shi ko za a yi tsafi da shi, za ka samu wannan da ya sa a yi abin da malamin bid'a ne, ba Ahlus sunna ba ne. Duk inda ka ga wani ɗan siyasa ya je da abubuwa na buƙata don a sa masa hannu cikin ƙulumboto, za ka ga ba malamin sunna ba ne, 'yan bid'a ne. To bid'a dama haka take, hanyar ta ɗaya da shirka, sai dai ita dai tana taimakawa ne ta cinciɗa ka, ta kai ka zuwa ga yi ma Allah bore ta hanyar yi masa shirka. To za ka ga duk ɗan bid'a, za ka ga saɓon Allah a wajensa ba komai ba ne. To shi yasa muka ce hatsarin 'yan bid'a a cikin al'umma. Duk ɗan bid'a za ka ga shirka ma Allah subhanahu wa ta'ala a wajensa ba komai ba ne. To shi yasa dole cikin abubuwan nan dole mai bayani kan abin da ya shafi illarta. A duk inda za ka je ka ga mata da miji an raba su, an yi sihiri, an raba ɗa da uba, ko mata da miji, ko ya da ƙani, ko duka dai abubuwa da za ka samu ta sihirce-sihirce, ta ƙulumboto. Kana duba za ga bid'a ita ta haifar da wannan musiba a cikin society. Kuma ka je ka duba, haddis wala haraj, duk maganan nake wannan kowa ya shaida cewa ba ƙarya ba ne. Duk wata musiba, kuma ka je ka duba duk unguwan da 'yan bid'a ta yi yawa, sai ka ga unguwar sata bai da wahala, zinace-zinace bai da wahala a unguwar. Ka je ka duba duk unguwar da sunna kuma ta yaɗu, za ka samu saɓon Allah kam yana da wahala ka gan shi ya yi tasiri a unguwa.
Saboda ita sunna ta gini akan al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Sannan ku duba ko a cikin society, idan musiba ta taso, malaman biɗa ke tasowa su kalubalance ta, ko kuma malaman sunna ke tasowa su kalubalance ta? To daga nan ne zaka gane cewa ina gaskiya take. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana dangane da bin sunnar annabi, don nan ne mafita take. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wani aya ya ce wa adi'ullah, sai ce wa adi'ur rasul. Ku yi ma Allah biyayya, ku yi manzo Allah biyayya. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi, duk abin da ya hane ku ku hannu. To saboda haka bid'a musiba ce, tana daga cikin musibar da ta addabe mu a cikin wato annan ƙasa. To don haka mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mu cikin sahun ahlus sunna masu ƙoƙarin kawo gyara cikin al'umma, ba masu ƙoƙarin wargaza al'umma ba. Shi sa da dama za ka ga ana yawan zargin ahlus sunna da raba kan mutane, alhali ba masu raba kan mutane sama da 'yan bid'a, saboda ana zaune lafiya ana addini a yadda annabi ya tsara, wani sai ya zo ya kawo nashi ya ce ga wata salati da shehin shi ya tsara. To kaga tsakanin wanda ya tsaya kan abin da annabi ya tsara da wanda ya je kawo abin da shehin shi ya tsara, tsakanin mu da su waye yake raba kan mutane? Kaga duk wanda ya je ɗauko abin da asaliya ba shi addini shine wanda ya zo zai raba kan mutane. Shi yasa Amirul Mu'minina Umar bin Khattab ya faɗa cikin bayaninsa, ya ce ya ati unasun yujadilunakum bishubuhatil Qur'an. Da yawa za a samu wasu mutane su zo suna muku jayayya kan abin da ya shafi shubuhohi na cikin Alkur'ani. Sai ce khuzuhum bisunani, ku dake su ko ku riƙe su ko ku maƙare su da sunnonin manzon Allah. Fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillahi, saboda ma'abota bin sunnar annabi su suka fi kowa sanin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. To me Umar yake nufi da wannan bayanin nasa? Abinda Sayyidina Umar yake nufi da wannan bayanin shine da yawa za ka ga 'yan bid'a sukan ɗauko ayoyi cikin Alkur'ani su yi mana hujja da ita akan abin da ya shafi bid'o'insu. To shine Umar ya ce to in sun ɗauko ayan Kur'ani, ku ɗauko hadisan manzon Allah ku yi musu bulala da ita. Saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke fassara ayoyin Alkur'ani zalla yadda ya kamata. Saboda haka yanzu ɗan bid'a zai iya ɗauko maka wata aya ya ce maka wannan aya tana magana ne akan maulidi. To sai ka gaya mishi annabi haka ya fassara ta, sahabbai haka suka fassara ta. Domin dama mun san ka'idar ilimi shine al-ilmu qala Allahu qala rasulu, sai ce qala sahabatu laysa bitanwi. Ilimi shine Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, manzo ya ce. To da haka ayan Qur'ani kowa ma zai iya ɗauka ya faɗi ra'ayinsa, amma ra'ayin manzon Allah da sahabbansa almajiransa su ne aula abi. Saboda haka maganar da Sayyidina Umar ya faɗa a nan sai ce fa inna ashabas sunani, saboda ma'abota sunnonin annabi a'lamu bi kitabillahi, su suka fi kowa sanin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa dole duk abin da zaka je ka ɗauko cikin Alkur'ani sai mun tambaye ka ya sahabbai suka fahimta, ya kuma magabatan farko suka fahimce ta. Saboda wannan ita ce ka'idar hanyar da za a bi ba za a bace ba. Amma idan aka ce kowa zai iya faɗin ra'ayinsa kan abin da ya shafi addini, to lalle za a samu matsaloli masu yawa. To saboda haka yasa Umar ya faɗi wannan magana, dan za su iya ɗauko Kur'ani, wani ya ce maka ga ayar salatul fati, wani ya je ɗauko wata aya ta maulidi ya ce ga ta, wani ya ɗauko ayan waliyai ya ce ga aya da ta yi magana kan waliyinsa ɗan aljanna ne. Duka wannan in sun kawo abu ɗaya za ka mishi ka ruguje shi, shine ya tabbatar maka cikin hadisan manzo Allah annabi ya tabbatar da wannan, cikin maganganun sahabbai akwai wanda ya tabbatar da wannan a cikin wato ainihin maganganun sahabbai. Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a yi a auna kan abin da ya shafi wato ainihin sunna. Da haka sai muka sake ji Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa da ya ce annahu qala liman wato ainihin liman sa'alahu anil munkarina lil qadari, ga wayanda suka yayi bagana kan wanda suka tambaye shi dangane da wayanda suka yi inkarin kaddara.
Sai ce iza laqita ulaika, idan ka haɗu da irin wa'innan mutanen, sai ce fa akhbiruhum, ka ba su labarin cewa annabi na Umar minhum bari'un, ka ce musu Sayyidina Umar yayi, an dan Umar yayi bara'a da su, ba shi ba su. Wa hum minhum bara'un, su ma sun yi tawaye da shi, ba su ba. Salasa marratin, sai da ya maimaita sau uku. Wannan yana daga cikin maganan da ake ta yi. Ina fata an fahimta. Yana daga cikin maganan da ake ta yi. Yana daga cikin maganan da ake ta yi. Saboda haka sai ya sake faɗi, Abdullahi ɗan Abbas, Abdullahi bin Abbas ya faɗa ya ce la tujalisu ahlal ahwa'i, kar ku sake ku zauna da mutane masu bin son ransu. Fa inna mujalasatahum mamradatun lil qalbi, zama da irin wa'innan mutane yakan sa wato ainihin zuciyarka ta koma ta yi rashin lafiya. Takan sa zuciyarka ta koma ta wato ainihin yi rashin lafiya. Shine ta koma ta sifanta da sifa ta wato ainihin munafinci. Wannan shine bayanin. Wannan shine bayanin. To don haka zama da ɗan bid'a yana haifar da matsaloli masu yawa, don zai sanya maka inkarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan zama da shi yakan haifar da yawan gardaddami kan abin da ya shafi addini, saboda zama da su yakan lalata zuciyanka. To kakka zauna da ɗan bid'a. Sai ce wa qala ahlul qala al-alimu az-zahid Fudail bin Iyad, babban malamin nan mai zuhudu Fudail dan Iyad ya faɗa cikin bayanansa yake cewa rahimahullahu, sahibu bid'a, dan bid'a, la ta'amanhu ala dinika, kakka yadda ka yadda da dan bid'a akan abin da ya shafi addininka. Wala tushawiruhu fi amrika, kakka yadda ka yi shawara da dan bid'a cikin al'amuranka. Wala tajlis ilaihi, sannan kakka zauna a inda dan bid'a yake. Wa man jalasa ila sahibi bid'a, duk wanda ya zauna a inda dan bid'a yake, awrathahu umma ama, ya'ani fi qalbihi, yakan gadan maka da makanta a cikin zuciyanka dan bid'a. To illa bid'a tana da wato ainihin matukan yawa. Yana da kyau mutane su wato ainihin yi wato ainihin su samu abubuwa na wato ainihin wayewa dangane da abin da ya shafi ɗan bid'a. Sai ce yakan haifar maka da makanta, shine akan waye gari ya zamanto ka koma kana kyaman sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama saboda zama da ɗan bid'a. Saboda haka malam sai ya ce wa qala Imamu Hasan al-Basri rahimahullah, babban malamin nan Hasan al-Basri Allah ya kara masa yadda ya faɗa, sai ki cewa aballahu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi an ya azana li sahiba hawa bi taubatin, da ya masa dan son zuciya izini da ya tuba. Wato Allah ya ƙi ya maɗan son zuciya izini da wato ainihin ya tuba. Sai ke cewa duk mai bin son zuciya zai wahala kaga ya cika da imani. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya magana kan son zuciyar nan cikin Alkur'ani da yake faɗi, ya ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, sai ce fahkum bainan nasi bil haqqi, sai ce wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladzina yudilluna an sabilillahi ulaika lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Allah ya ce ya kai Annabi Dawuda, lalle mun sanya ka khalifa a doron ƙasa, kai hukunci tsakanin mutane da adalci. Sai ce wala tattabi hawa, kakka bi son ranka, domin fayudillaka an sabilillah, son ranka yakan batar da kai daga hanyar Allah. To don haka a wani ayan Allah yake cewa fa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron haɗuwa da Allah ya tsaya ya hana kansa son rai, to wallalle aljanna ita ce makomarsa. To zai wahala ka samu ko dan bid'a bai da san rai, domin abin da yake yawan haifar da mas'aloli irin ta bid'a shine wato ainihin bin san rai tsantsa. Domin gashi za ka kawo mai nasi ƙarara, ɗan bid'a ya ƙi karɓa saboda bai yadda da kai ba, ta fuskan cewa tunda baka ɗariƙarsa ba zai karɓi abin da ka zo da shi na shari'a ba.
Wannan shine halin ɗan bida'a. Yakan ɗauki abin da ya shafi nassi na hadisi ya murɗa wuyanta ta yi daidai da ra'ayinsa ta bid'a. Wannan duka zaka je ka samu, wannan ba sabon abu ba ne cikin karatunsu, ko in baka da karatu ko kakan ruɗu da abin da suke faɗi. Da haka son rai shi ke haifar da bid'a. Imamu Abdullahi bin Mubarak ya faɗa cikin bayanin sai ya ce Allahumma la taj'al li sahibi bid'a indi yadan fayuhibbahu qalbi. Ya Allah, kakka sa mu dan bid'a rabo a kaina har zuciyata ta sa ta waye gari tana son dan bid'a. Kuma yana daga cikin wani rudi na yan bid'a. Sukan ruɗi mutane da wasu abubuwa da yawa, ko ta taimako, ko ta tallafa marasa ƙarfi, wanda zai sa dai sai su jawo ra'ayin mutane zuwa gare su, wanda 'yan shi'a sun fi yin wannan. Ko kuma su yi wani abu ta bajinta wanda zai bayyana a duniya, wanda komin yadda zaka ga abin gashi dai zahiri abu ne wanda dole zaka yaba a kai. To garin yabawa ne sai su isar da mutane cikin manufofinsu ta banza. Wannan yana daga cikin abubuwa ta ɗan bid'a. To kar wannan ya sanya hakan ya zamanto ɗan bid'a ya zama masoyinka ta dalilin wasu abubuwa da yake bayyanawa ta alheri, alhali aƙibarsa sharri ne. Amirul Mu'minina ya faɗa a cikin hadisi Safiyani, qala wa qala Amirul Mu'minina fi hadisi Safiyani Thauri, Amirul Mu'minina ya faɗa cikin hadisin Safiyani Thauri yake cewa man asga sam'uhu ila sahibi bid'a, duk wanda ya kasa kunnensa yana sauraron dan bid'a, wa huwa ya'lamu annahu sahibu bid'a, kuma ya san wannan dan bid'a ne, ya san shi dan bid'a ne, nuzi'at minhu isma, akan cire mishi isma, ma'ana akan cire mishi cewa shi mutumin kirki ne, wa wakila ila nafsihi, akan wakilta sa zuwa ga kansa, ma'ana zai zamanto Allah ya cire hannu cikin al'amuransa. Sannan Imam al-Auza'i ya faɗa cikin bayani sai ce la tamakkanu sahibu bid'a min jadali, kakka yadda ka ba ma dan bid'a ƙofa wajen jayayya, fayurisu qulubakum min fitnat irtiyab. Babban abin da zai haifar maka da matsala in ka ba ma dan bid'a ƙofa ta jayayya, yakan haifar maka da shakku kan abin da kake kai na gaskiya. Shi yasa Allah ya gargaɗe mu cikin suratul Ankabut ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, sai ce illa billati hiya ahsan, sai ce illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaykum wa unzila ilaina billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Allah ya ce kar ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai ta kan abin da ya zamanto cewa ahsan ne, zai zamanto zai kawo natija, zai kawo amfani ma al'umma. Galibi in ka tsaya kana jayayya da ɗan bid'a to yakan haifar maka da mas'aloli kala-kala. Na farko zai haifar maka da rashin natsuwa, na biyu zai haifar maka da shakka kan addininka, na uku zai haifar maka da ɓata lokacinka a kansa. Zai haifar maka da ɓata lokaci har ka samu lokacin da zaka zauna kai abin da zai amfane ka, ya amfane ka a nan duniya da lahira. Da haka ɗan bid'a ba kowanne ba ne ake wato ainihin jayayya da shi, sai wanda aka san cewa jayayya ko jidalin za ta kawo wato ainihin natija. Sannan aka sake faɗi, Imamu Muhammad bin Sirin ya faɗa cikin bayaninsa, ya ce cikin bayaninsa kan gargaɗi game da 'yan bida'a, sai ce ma a hadasa rajulun bid'a faraja as-sunna, ma a hadasa rajulun bid'atun faraja as-sunnata sunna. Zai wuya mutum ya zo ya kirkiro bid'a daga baya kuma ya koma ya bi sunna. Sai ce Imam Malik bin Anas ya faɗa ya ce la tunkahu ahlul bid'a, kakku auru yar bid'a, wala yunkahu ilai, kakku yadda kuma ku aura ma dan bid'a, kakku yadda ya aura muku, wala yusallama alaihim, kuma ba za a musu sallama ba. Kaga Imam Malik bin Anas ma ya zafafa kan abin da ya shafi yan bid'a, hatta sallama bai halatta a yi ma dan bid'a ba a wajen Imam Anas bin Malik. Amma ya danganta da yadda ka samu kanka cikin wasu 'yan bid'a ne. Akwai wanda bid'ar tasa ta yi muni tsakani ga Allah, wancan ayat ta wabada bainana wa bainakum al'adawatu wal bagada za ta fi dafa ta aiki a kansa, kamar musamman irin 'yan hakika masu komai Allah ne. Wancan ayat ta wabada bainana wa bainakum al'adawatu wal bagada hatta tu'minu billahi wahdahu za ta yi aiki a kansu. Da haka sai ya ce Imam Shafi'i shi kuma ya yi bayanin cewa annahu ra'a qauman yatakallamuna fi shay'in min al-kalami, ya ga wasu mutane suna magana kan wani abu dangane da magana fasaha, sai ya musu tsawa. Wa qala, sai ce imma an tujawiruna bi khairin, ko ku zo ku yi maƙwabtaka da mu da alheri, wa imma an taqumu anna, ko dai ku tashi ku ba mu waje. Yaji suna ta faman hayaniya.
Gadar dami akan addini ta abin da ba zai haifar da natija ba. Musamman ka je majalisa kaza, mutane ba karatu suka yi ba, ba su fahimci kuma ba, a yi ta gardar dami akan abin da ya shafi aƙida ko addini bayan su ba su da ilimi akan abin. To irin wannan ne Imam Shafi'i ya musu tsawa. Sannan Imamu Ahlus Sunna Ahmad bin Hanbal ya saki wani bayani kan abin da ya shafi 'yan bida'a, sai ce inna ahlal bida'i wal ahwa'i, lalle 'yan bida'a da wanda suke bin son ransu, la yanbaghi an yusta'ana bihim fi shay'in min umurin muslimina, bai kamata ba a taimake su na wani abu, taimako ma bai halatta ka musu ba na al'amuran musulmi. Fa inna fi zalika a'zamu darari ala addini, wannan hakan taimaka musu yana daga cikin abubuwa mafi girma wanda zai cakuɗa addini, zai cutar da addini. Da haka akwai abubuwan da ya kamata a riƙa lura hatta kan abin da ya shafi goyon bayan 'yan bida'a ta fuskan ma in suna karatu a mutane su ji suna kallo. Wannan duka malamai gashi nan suna maganan cewa bai kamata ba. Saboda haka bida'a musiba ne. Kuma wannan bid'ar da nake magana akai ban face ne ba kowa hula ba, duk wata firak, in ma kana matsayinka na ɗan izala ne, in kai bid'a ka sani fa da kai ake. In kai ɗan ɗariƙa ne, to kai ma da kai ake. In ɗan Ƙadiriya ne, Tijjaniya ne, waye, wannan bid'ar da ake magana akai an sha bata cire ba kowa hula, duk wanda yi ta shi ma yana cikin ta. Wa man yatawallahum minhum minkum fa innahu minhum. Wannan yana daga ciki. Malam sai ya ce ihzaril bid'a kullaha, ku nisanci bid'a bakin tayanta, wala tushawiru ahadan min ahlil bid'a fi dinika. In dai akan abin da ya shafi addinin ka ne, kakka yadda al'amari ma na shawara ya haɗa ka da wani ɗan bid'a kan abin da ya shafi addinin ka. Imam Abdurrahman bin Mahdi ya faɗa ya ce innahu laysa fi ashabil hawa'i sharru min ashabi jaham, babu wasu ma'abota san rai wanda suka fi sharri sama da mutanen Jaham. Yuriduna ala an yaqulu laysa fis sama'i shay'un, suna nufin cewa babu komai a sama. Ara wallahi Allah yunakahu, irin wa'innan yan bid'an ba za a aura musu ba, sannan wala yuwarathu, ba za su yi gado ba. Allama Abu Qilaba ya Basri ya faɗa ya ce la tujalisu ahlal hawa'i fa innakum in lam tadkhulu fi ma dakhalu fihi labbasu alaikum ma ta'rifuna. Kar ku sake ku je ku yi zama da yan bid'a a waje ɗaya, saboda in ba ku shiga bid'a ba sukan sa muku shakku kan abin da kuke kai. Saboda ɗan bid'a yakan zauna ya kashe lokacinsa ya ɗebo shubuhohi kamar yadda kuke ganin Abdul Jabbar na yi. Kullum za ka samu bai karantar da mutane tsarki da alaula, ko ya karantar da mutane wani abu da zai amfane su a addinin su. Kullum aikin Abdul Jabbar shine ya zauna ya ɗebo shubuhohi ya zaina karantar da mutane. To irin waɗannan sauraron su yakan haifar maka da matsala ta fuskan wato ainihin ka cakuɗe ka rasa gane gaskiya kan abin da ya shafi addininka. Kuma bayan akan gaskiyan kake, amma sai ya zo shan san kya maka shakka. Me yasa yanzu da yawa da yake ba ma sauraron fastoci masu wa'azi, yasa ba ma jin shakkan cewa addinin da muke kai gaskiya ne? To haka nan kana kan sunna, in ya zamanto baka sauraron yan bid'a, baka jin shakkan cewa akan abin da kake kan gaskiya ne. Amma daga lokacin da ka fara sauraron su, to ko shakka babu shedan yakan yi tasiri wajen sanya maka shubuhohinsu a cikin ranka. Sai yasa Abu Ayyub Sakhtiyani ya faɗa ce inna ahlal hawa'i, lalle ma abota san rai, ahlud dalala, ma abota bata ne. Ya kuma ce wala ara masirahum illa nari, bana ganin cewa suna da wata makoma da ya wuce su ‘yan wuta ne. Abu Ay Yusuf al-Qadi ya faɗa cewa la usalli, ba zan taɓa yin sallah ba khalfa jahami, ga duk wani jabba jahami ɗan bid'a, wala rafidi, ba zan kuma yi sallah a bayan ɗan shi'a ba, wala qadari, sannan ba zan yi sallah a bayan mai ƙaryata ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk wayannan ana lissafo maka nauyi wato ƙarti-ƙartin 'yan bid'a wanda suka gabata ne da suka ƙyanƙyashe kwansu ta bid'a ta yaɗa a duniya. Shekul Islam Abu Uthman Ismail Sabuni ya faɗa cikin bayanin sai cewa alamatu ahlul bida'i ala ahliha badiyatu zahira, badiyatun zahira. Suka ce ya ce alamar 'yan bid'a akan ahalinta badiyatun, wato ainihin zahirat, wa azharu ayatihim wa alamatihim shiddatu mu'adatihim li wato ainihin li hamalata akhbarin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da yake magana a nan shine wayannan mutanen yan bid'a babban adawansu shine su dora gaba da kiyayya kan wayanda suka ɗauko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ihtiqaruhum, don arena su, lahum, wa tasmiyatuhum hashawiyya, Wa jahala wa zahiriyya mushabbiha i'tiqada minhum fi akhbari sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahum bima azali an ilmi, da dai maganganun sa wanda ya zuwa ƙarshe, wanda ba lokacin da za mu ɗauko su gaba ɗaya. To don haka wannan yana daga cikin abubuwa. Sannan Imamu Abu Muhammad al-Husaini bin Mas'ud bin al-Farra'i al-Baghawi ya faɗa cikin bayaninsa yake cewa qad madas sahabatu wat tabi'una, sahabbai da magabata na ƙwarai wanda suka biyo bayan su sun wuce sun mutu, wa atba'uhum, da wanda suka bi bayan su, ula wa ulama sunna, da malaman sunna, ala mu'adati ahlil bid'i wa mahajaratihim, sun yi gini ne akan yaƙin yan bid'a da kiyayya da yan bid'a da kuma kaurace musu. Amma yau ne za ka ga mutum ya zo wai da sunan a haɗa kai da ɗan bid'a, a zo ana harkoki da yan bid'a, wai da sunan waya haka ne yan bid'a za su fahimce ka. Ita ba gaskiya ba ta buƙatan ado, gaskiya ba ta buƙatan ado tsakani ga Allah. Allah ya tsara addinin nan, ka zo ka ce tsarin Allah bai ba, sannan ka zo ka tsara yadda kake so. To tsakani ga Allah wannan baka ɗauko hanyar da za a kwashe lafiya ba, domin ga su sahabbai sun ginu ne kan yakan yan bida'a. Babu inda zaka zauna da ɗan bida'a wai a zauna lafiya in dai zaka tallata sunna, kuma duk inda bida'a ta yi tasiri to bilal sai sunna ta mutu. To in ba tashi aka yaɗa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to yana daga cikin abubuwan da zai haifar ma za ka ga za a waye gari sunnonin Annabi sun mutu, an gina sunnonin wasu ƙartan banza da wofi wanda ba su da amfani. Wannan yana daga cikin bayanin nake so dama in yi wannan karan, a kuma a nan zan tsaya, sai kuma in an sake zaƙulo wani abin shine tunasarwa na ta yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.